Abban Sojoji, littafi na 89. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 89. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Mejo ya ce, "Wannan gaskiya ne yallaɓai, Allah ya taimaka kuma yi jagora. Ni dai yanzu babban burina shine 'yan ukun nan su kasance a ƙarƙashin kulawar family ɗinku." A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da bata lokaci ba. Umar ya ce, "Abun ya ɗaure mun kai Mejo, ka ji wani iko na Allah nan. Gaba ɗaya yaran su ukun nan suna ƙarƙashin kulawar family ɗinmu, duka Allah ya haɗa su a wurinmu ba tare ma da sanin su ba, kuma ma ba tare da sanin mu ba. Ita ɗayar ƙaddarar aiki ce ta kawo ta gidanmu, yayin da su kuma su Husana da Jihad ƙaddarar zaman asibiti ce ta haɗa mu da su a lokacin da Husanan ke hauka hannunta riƙe da bindiga. Mejo, abun akwai wata sarƙaƙiya a cikin shi, tabbas akwai abun da Allah ke nufi da wannan yaran. Akwai wani abu da Allah ke son bayyana mana, shi yasa ya haɗa su duka a wurinmu." Zuba mishi ido Jihad ɗin tai tana kallon shi, ita kanta abun ya ɗaure mata kai. Shi kanshi Mejo ya shiga kokonton cewa anya yaran ba sa da alaka da su Marshal Umar kuwa. Juyawa ya yi ɗan kalli fuskar Marshal Umar, sannan ya mayar da idanuwan shi akan Husana. Sai lokacin ya dinga ganin wata iriyar kamaceceniya a tsakankanin su sosai. Tabbas akwai wata alaka ta jini a tsakanin su. Shiru kawai yayi, bai iya cewa komai ba. Kowa ya tafi duniyar tunani. Hafsat Bature ma ta ɗan ajiye typing tana tunanin wannan abun da ya ɗaure mata kaita. Tamau. Ya Umar, gaba ɗayansu suka yi firgita suna kallon Husana da ke kwance ta farka tana fama mutsitsike idanuwanta tana kiran ya Umar. Jin muryar Umar ya sa ta ambaci sunan shi a lokacin. Murmushi ya ɗan saki tare da ambaton sunanta. Husana? Miƙewa ta yi ta zauna tana ƙare musu kallo gaba ɗayansu. Tashi Umar ɗin ya yi koma gefen ta ya zauna yana kallon ta. Lokacin da ta tabbatar da cewa shi ne, sai ta fashe mishi da kuka tana cewa, "Ya Umar, fushi nake da kai. Me yasa ka tafi ka bar mu, ka daina zuwa wurin mu? Laifin me muka yi maka da har ma kai mana wannan horon?" Lallashin ta ya shiga yana cewa, "I'm really sorry Husana, please stop kuka. Ki share hawayenki, kin ji ko? Wipe your tears. Komai ya wuce, yanzu muna tattaunawa ne game da yadda ‘yar uwarku Serish." Tun da ya ambaci sunan Serish, Husana ta yi tsit ta nemi kuka da take ta rasa. Labbanta har rawa suke wurin cewa, "An ganta ne ya Umar?" Murmushi Umar ya saki tare da cewa, "An ganta Husana. ‘Yar uwarku da kuka jima kuna nema, ashe ita ce yarinyar da ke yi mana aiki a gid." Bai karasa magana ba Husana ta fashe da kukan murna tana cewa, "Ya Umar, tana ina? Ina Rishi ɗinmu take? Ina son na ganta, tana ina? Wayyo Allah na." Ya rufe hannuwanta ta shiga yi saboda tsabar farin ciki, bakinta ya ƙi rufuwa. Hawaye na zuba, fuskarta kuma ɗauke da dariyar farin ciki. Ita ma Jihad farin cikin ne ya tsananta a fuskarta. Yau ta kasance babbar rana a gare su, rana mafi girma a rayuwarsu, ranar da Allah ya sa suka gano inda ‘yar uwarsu Serish take. Dole su yi farin ciki, ba ma su kaɗai ba, hatta masu karanta labarin rayuwarsu da kuma marubuciyar da ta zauna ta rubuta da kuma wanda suka tsara labarin da kanta. Dole ne su yi farin ciki. Ya Allah, ka ƙara danƙon ƙauna tsakankaninmu da ‘yan uwanmu masu son mu. Allah ka ba mu ikon faranta ma juna da kuma taimakon junanmu, a gudu tare a tsira tare. Umar ya jima a wurin su, Husana kamar kar ya tafi ya bar su haka take ji. Abin da ya sa bai tafi da su yau ba saboda yarinyar gidan tasu da ba a gani ba. Ya fi son sai sun ɗauko yarinyar sannan ya kai su gidan nasu don su ga 'yar uwarsu ido da ido. Zai so ya ga wannan farin ciki akan fuskokinsu. Bayan tafiyar su Marshal Umar, Jihad da Husana duk sun bi sun ruɗe saboda tsabar murna, ko abincin rana ma ba su tsaya suka ci ba. Sai faman sintiri suke yi a cikin babban falon nasu. A ƙagare suke da su ga Serish. Zuciyarsu sai faman azalzalar su take akan son ganin ta kamar su yi hauka. Ga wani tashin hankali kuma, duk yadda sojojin nan suka so su kama Serish abun ya ci tara, domin dai kuwa Serish ta kubuce musu, babu irin nema da ba su yi mata ba, amma babu ita, ta ɓace kamar ma aljana. Abu kamar wasa har bayan sallar la'asar ba su ganta ba. Tun da abbansu ya sanar musu game da zuwan Anti Azima, jiki na rawa Junaid ya fita daga ɗakin abban nasu da gudun gaske ya nufi ɗakin da aka saukar da ita. Faɗawa ɗakin yayi, ko sallama ma babu, tsabagen ɗoki. A lokacin tana daga zaune saman gadonta tana daddanna wayarta, san bata lura da shi ba, bata ji shigowar shi ba, sai dai kwatsam ta ji faɗowar shi a jikinta, gaba ɗaya ya ƙanƙame ta sosai, yana yi mata kukan shagwaɓa wai ya yi missing ɗinta.
Dariya sosai Hajiya Azima ta shiga yi tana cewa, "Oh ni Junaid, tun ɗazun nake ta tambayar ina bebin mu yake, ina bebin mu yake, duk na ƙosa na ganka, na so a ce ma ina shigowa cikin gidan nan kai ne mutum na farko da zaka fara tarbata da wannan sumbatar taka." Ta ƙarasa magana tare da ɗago shi daga jikinta tana bin shi da kallo. Ta ce, "Masha Allah, Junaid, kai ne ka koma haka? Ka ƙara girma sosai, kyakkyawan yaro na. Na yi missing ɗinka sosai." Murmushi Junaid ya sakar mata tare da cewa, "Momi, Momi Azima, ina tsaraba ta, me kika kawo mun?" Dariya tai tana girgiza kai ta ce, "Tsarabar ka na nan Junaid. Wannan karan na zo maka da abun ban mamaki, ina so in ga farin cikin da za ka yi idan na baka tsarabar nan." Cike da zumuɗi Junaid ya ce, "Tana ina?" Harara ta ɗan watsa mishi tare da cewa, "Shine damuwarka? Ka manta ma baka bani kiss ɗina ba." Matsawa Junaid yayi tare da kai bakin shi gefen fuskar ta ya manna mata kiss, sannan ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Yanzu sai a ban tsaraba ta ko?" Dariya ta yi ta ce, "Ɗauko min trolley ɗina." Ta yi magana tana yi masa nuni da trolley ɗin da Kanal Yusuf ɗin ya jingine mata a jikin wardrobe. Jiki na rawa Junaid ya sauko daga saman gado ya taka zuwa wurin wardrobe ɗin, ya riƙo trolley ɗin tare da janyo shi har wurin gadon ya miƙa mata. Sannan ya zauna daga gefe ya zuba ido yana jiran ganin tsarabar da ta yi mishi. Hannu ta saka ta buɗe akwatin ta ciro wani ɗan kit ƙarami, sai faman ƙyalƙyali yake yi yadda ka san da gold aka yi shi. Tun kan ta buɗe shi Junaid ɗin ke ta faman haɗiyan yawo yadda ka san ma ya ga abinci. Murmushi ta ɗan yi tare da kallon fuskar shi ta ce, "Ka kulle idanuwanka." Rufe idanuwa Junaid ɗin yayi kamar ma yadda ta umarta. Murmushi ta kuma yi tare da buɗe akwatin ta ce, "Now buɗe idanuwanka." A hankali Junaid ɗin ya buɗe idanuwan shi, kai tsaye suka sauka akan dan ƙareren zoben diamond ɗin da ta siya mishi tare da agogon shi, sai faman ƙyalli suke suna ɗaukar ido. Diamond ba na wasa ba, wanda aƙalla price ɗinsu ya yi miliyan 80. Waro ido waje Junaid ɗin yayi yana bin su da kallo saboda tsabar farin ciki ya gaza rufe bakin shi. Hannun shi na kyarma ya karɓi akwatin yana ƙare musu kallo. Cikin tsantsar farin ciki ya ce, "Anti, anti, anti, wannan duk nawa ne?" Dariya Azima ta yi ganin yadda ya biya rikice da wani. Ta wani ɓangaren kuma ma ba ƙaramin daɗi ta ji ba saboda ta ga farin ciki a tare da shi, saboda ba ta da wani burin da ya wuce ta ga ta faranta mishi a rayuwarta. Tana son ganin farin cikin Junaid sosai a rayuwarta. Yaron tun yana ƙarami take tsananin son shi a ranta. "Junaid, duk naka ne wannan, na musamman ne na sa aka yi maka shi. Duk duniya babu mai irin shi sai kai kaɗai. Ni da kaina na ba da simple yadda za a haɗa maka shi. Ka duba a jikin zoben ka gani. Za ka kalli harafin J ne a jiki, wato farin sunanka." Wani irin farin ciki ne ya cika Junaid a ƙarshe da ya rasa abun cewa kawai sai ya fashe mata da kuka yana cewa, "Momi Azima, na rasa da wasu kalmomi zan iya gode miki, babu su a bakina. Kin sanya ni farin ciki sosai da wannan kyauta da kika bani." Hannu ta saka tare da shafo gefen fuskar shi zuwa cikin sumar kanshi ta ce, "Ka san dai babu godiya tsakanin mu ko? Na yi maka wannan ne saboda in ga farin cikin ka, kuma alhamdulillahi na gani, kuma na ji daɗi sosai. Abu ɗaya za ka yi mun yanzu shine ka share hawayenka, ba na son ganin suna zuba." Cikin sauri Junaid ɗin ya sanya hannuwan shi tare da goge hawayen shi duka, sannan ya mayar da hankali yana kallonta. Ci gaba da magana ta yi a natse, "Junaid, kana addu'a kuwa?" Gaban shi ne ya ji yayi wani irin bugu jin tambayar da Anti Azima ta yi mishi. Bai san dalilin da yasa ta yi mishi wannan tambayar ba. A ɗan ruɗe ce, "Momi, me yasa kika yi min wannan tambayar?" Shiru ta ɗan yi kamar ma mai nazarin wani abu kafin ta ci gaba da cewa, "Junaid, bibiyar rayuwarka ake yi." Hankali a tashi Junaid ya ce, "Ni kuma Momi Azima? To me yasa ake bibiyar rayuwata? Su wane ne ke bibiyar rayuwata? Me na yi musu? Ko me suke so a tare da ni?" Gaba ɗaya ya gama ruɗewa ya jefa mata tambayoyin. "Just calm down, calm down your mind. Ba wani abu ba ne na tashin hankali. Ba na so ka sanya damuwa a ranka Junaid, amma ya zama dole na sanar da kai akwai wata baiwa da Allah ya mun. Duk in na yi mafarki yana zama gaskiya. Ba wanda ya san da haka sai ni. Abubuwa da yawa kafin su faru a cikin gidan nan ni nake fara ganin su a cikin mafarkina. Allah yana nuna mun." Ajiyan zuciya ta ɗan sauke tana kallon Junaid da ya kasa kunne yana sauraron ta. Kafin nan ta ci gaba da cewa, "Na yi mafarki a kanka Junaid, mafarkin ya tsoratar da ni sosai. Wannan dalili ne ma yasa na nace a kan sai na zo. Ba don komai ba sai don na ganka na ga wani hali kake ciki." Gaba ɗaya hankalin Junaid ɗin ya yi mugun tashi, muryar shi na rawa ya ce, "Momi Azima, don Allah ki fahimtar da ni wani kalan mafarki ne kika yi wannan? Wani mummunan abu ne zai faru da ni? Wani mummunan abu ne zai faru da ni? Mutuwa zan yi ko? Dama na jima ma ina ji a raina cewa ba zan yi tsawon kwana.
Bata bari ya ƙarasa magana ba, ta saka tafin hannuwanta ta rufe mishi bakin shi. Tsit! Junaid ya jikin shi na rawa, zuciyar shi na ci gaba da bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Cikin sanyin murya ta ce, "Junaid, babu wanda ya isa yi maka abin da Allah bai yi maka ba. Tabbas rayuwarka na cikin hatsari sosai, saboda duk wani da ke son ganin bayan zuri'armu ta wurinka zai biyo, Junaid. Dole sai da kai ne za a iya cutar da mu, Junaid, saboda kai ne lagon kowanne mu, kai ne farin cikin mu gaba ɗaya." Ƙarasa maganar ta yi tare da zame hannuwanta daga bakin shi. Jikin Junaid ɗin ya yi mugu mugun sanyi, ba komai ya faɗo mishi a ran shi ba face wannan ɗigon jinin da ke ɗigowa daga hancin shi. Da kuma daren ranar nan da ya farka tsakiyar dare ya ga wani baƙin hayaƙi ya fito daga cikin madubin ɗakin abbansu. Ya tunƙaro shi ya shiga ta ƙofar hancin shi. A lokacin bayan ya farka ne washe gari, duk tunanin shi mafarki ne yayi ba gaske ba. Amma yanzu da Anti Azima ta yi mishi wannan magana, sai wannan tunanin ya faɗo mishi a ran shi. Tun daga daren ranar da hayakin nan ya shiga ta ƙofar hancin shi, a washe garin ranar jinin nan ya soma ɗiɗɗigowa daga hancin shi. Tabbas akwai wani ɓoyayyen abu da ke shirin faruwa da shi. Tuna wannan abun ya sa Junaid ɗagowa da idanuwan shi a waje yana kallon Momi Azima ya ce, "Na shiga uku na, Momi, ina cikin tashin hankali, mutuwa zan yi, ba zan rayu ba, kashe ni za su yi. Ba za su bar ni da raina ba, za su raba ni da abbana." Ganin yadda Junaid ɗin ya biya gigice yasa ta riƙo hannuwan shi sosai ta ce, "Ka natsu Junaid, ba ka yi imani da Allah ba?" Ya ce, "Na yi imani da Allah." "To, ka fawwala ma Allah komai, ka yi imani da Allah. Ka ji ko?" Cikin shekar kuka ya ce, "Na yi imani da Allah, Momi Azima, amma ni ba na so na mutu yanzu. Ina so na rayu ko don na cika ma abba na burin shi da kuma burin da nake da shi." Katse shi ta da cewa, "Tun da ka yi imani da Allah, to ina so ka sa a ranka cewa babu wani mahaluki da ya isa cutar da kai a faɗin duniyan nan face da izinin shi. Sannan ina so ka dage da addu'a, na san ka Junaid, ba ka yin addu'a, ba ka ba mu addu'a muhimmanci sosai. Kuma ita addu'a da kake gani takobin mumini ce. Ka tashi tsaye ka dage da addu'a, ka yaƙi duk wani wanda ma ke son ganin bayanka. Ka yi mun alƙawarin hakan, ni ma kuma zan taya ka da addu'ar. Sannan zan yi ma abban ku magana akan ya dinga tashin ka tsakiyar dare kana yin sallah a tare da shi. Ko da ma a ce shi bai tashi ba, in har a lokacin baya da uzurin tashi, to ina son ya dinga tayar da kai. In har ma ka farka, to ka shiga toilet ka ɗauro alwala ka yi sallah ko da bai tashe ka ba. Sannan kuma zan sanar ma sauran 'yan uwanka, duk zan yi musu magana akan su taya ka da addu'a Allah ya tsare mana bebin mu ko? Kaji?" Wani irin sanyi ne ya ji ya ratsa zuciyar shi, kalaman Anti Azima ba ƙaramin sanya mishi zuciya suka yi ba. Ya samu ƙwarin gwiwa sosai a wurinta har ma ya daina jin damuwa a cikin ranshi. "Kana da budurwa?" Cike da zolaya ta yi mishi magana don ta kawar ma da damuwar da ke a ran shi. Sunnar da kai Junaid ya yi tare da cewa, "Mm mm eh." Dariya Anti Azima ta tana cewa, "Wai kunya wata kake ji ne? Dalla faɗa mun ni in ji." Hannu ya saka na ɗan sosa ƙeyar shi ya ce, "Momi Azima, akwai wadda nake so sosai kuma ita ma tana so na sosai. A cikin gidan nan take, tare da Anti Azima suke aiki. Yau ta sanya ni farin ciki sosai Momi. Ta karɓi soyayya ta, aure kawai ya rage yanzu in yi ma abban mu magana." Kasa ƙarasa maganar ya ganin yadda Azima ta saki baki galala tana kallon ikon Allah. Cike da jin kunya Junaid ɗin ya kife kanshi a saman laps ɗinta yana faman tiƙar dariya. Suna cikin wannan rahar wayar Hajiya Azima ta shiga ruri. Tsagaitawa ta yi daga yin dariyar da take, sannan ta kai hannuwa tare da ɗaukar wayar da ke ajiye a gefenta. Ta duba mai kiran nata a fili ta ce, "Abban ku ne ke kirana. Bari na ɗaga na ji me zai ce mun." Ta ƙarasa magana tare da kara wayar a kunnenta. Lamo Junaid ya yi kwance saman laps ɗinta, ba komai yake tuna ba face soyayyar da suka sha tare da Rishi ɗin shi a cikin mota. Soyayyarta ta ƙara ninkuwa take yi a cikin zuciyar shi, musamman ma da ta karɓi soyayyar shi hannu bibbiyu kuma ma ta amince za ta aure shi. Yanzu bai da sauran damuwa, dama ita ce damuwar shi kullum, fargabar shi ta ya zai tunkare ta da zancen soyayyar. Za ta amince ko ba za ta amince ba. Yana cikin wannan zancen zucin nashi ne ji muryar Azima tana cewa, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah da ya sauke su lafiya, ba dan na tara gajiya ba, da babu abin da zai hana ni ma na biyo ku airport ɗin mu tarbo su tare." Cike da farin ciki Junaid ya ɗago yana cewa, "Momi, uncle ɗinmu ne ya ƙaraso Najeriya?" Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Eh, yanzu Abba ke sanar da ni cewa sun shirya za su tafi airport ɗauko shi. Jirgin nasu bai kai ga ƙarasowa ba, amma kafin nan su isa airport ɗin ma zai ƙarasa da yardan Allah." Cikin sauri Junaid ɗin ya sauko daga saman gado, jikin shi na rawa ya ce, "Momi Azima, ki ajiye mun gift ɗina a wurinki, zan zo na karɓa anjima. Ina so zan je airport ɗin nima tare da su Abba na." Ko amsar ta ma bai saurara bai fice da sauri da sauri. Murmushi Azima ta yi yayin da take bin bayan shi da kallo har ya fice a ɗakin.
Ɓangaren Goggon Katsina, da gudun gaske ta fito daga cikin ɗakin ta, hannunta riƙe da wayarta saboda tsabar farin cikin jin zuwan Abu Sufyan ɗinta da abban su Junaid ya sanar mata a waya. A daidai lokacin Saude da Dr. Aris suna manne da juna a saman three-seater a falo suna shan soyayya. Yana ƙoƙarin manna mata kiss a saman wuyanta. Kwatsam sai ga Goggon Katsina ta faɗo cikin falo tana murna, ganin su yasa ta aza hannuwa a kai tana cewa, "La haula masalli ila, a cikin gidan nan ake wannan badakalar." A firgici suka ɗago suna kallon ta hankali tashi, kamar yadda ita ma take kallon su hankalinta a tashi. Sunan da kai ƙasa suka yi suna ‘yan kame-kame. Jinjina kai ta yi tare da cewa, "Munafukan Allah, to yau asirin ku ya tono. Dama abin da kuke aikatawa kenan duk in na shige cikin ɗaki ko?" Cike da tuhuma ta yi musu maganar. Bude baki Saude ta yi da niyyar ta yi magana, Goggo ta yi mata dakuwa da hannu ta ce, "Ungwanan ja'ira, dama kar nake kallon ki munafuka. Ashe shi yasa kullum na ce zan maida ki rugarku sai ki mun narai narai da idanuwa kamar ma mujiya, kina cewa baki son ki koma kiwon shanu. Ashe kina nan kina kama wani shanun kina ta tsatsa. Ina nan ina sake da baki, Allah kaɗai ya san me kuke aikatawa. Ni ban ma yarda da ku ba ma. Allah ka faɗa mun gaskiya Harisu, iya shinshine shinshine ne kuka tsaya ko kuma kun zarce ne?" Ta yi magana tana wurga mishi harara, duk kunya ta bi ta rufe shi. Cike da jin kunya suka sunnar da kai ƙasa tare suna sauraron ta. Sai da mata kai aya sannan Dr. Haris ya ce, "Momi na, ni fa babu abin da ya shiga tsakanina da ita. Wannan ma da Allah ya sa kika gani sharrin shaiɗan ne. Bayin kam ai bai ƙarasa magana ba Goggo ta tsige kallabin da ke kanta ta wurga mishi shi. Kafin nan ya ƙarasa magana ya faɗo a kan fuskar shi. Cikin sauri Saude ta tarbe kallabin ɗan kwanin a hannunta ta riƙe ba tare da ya taɓa shi ba. Baki a sake Goggo ta ce, "Saude, don tsabar iya rashin kunya da tsegaranci akan idanuwa na kike kare mishi, dan ma na jefe shi da kallabi na, wato ya saba baki kina sha, shi yasa ma kika raina ni ko?" Eh? Waro ido waje Saude ta tana kallon ta hankali a tashi ta ce, "Na shiga uku Goggo, me kike nufi da ya saba bani ina sha?" Harara Goggon Katsina ta watsa mata tana murguɗa mata baki ta ce, "Ni ma ban sani ba, na san dai kina bashi kuma shi ma yana baki. Allah ya shirye ku in masu shiriwa ne. Sai yanzu ma na gane kuskuren da na yi ma na barin ki a cikin gidan nan ba tare ma da an shafa fatiyar auren ku ba. Gashi yanzu kuna ƙoƙarin haifo min ɗa ɗan gaba da fatiha." Fashewa da kuka cikin shekar kuka ta ci gaba da cewa, "Allah sai kai sai kin bar min gidan nan Saude, ba zan ci gaba da zama da ke ba, kina lalata min yaro na. Kafin zuwan ki gidan nan Harisu ko kalmar kiss bai sani ba, amma sai gashi yau na same shi yana ƙoƙarin manna manna kamar wani maye sai shinshinan keke ya biya kanan ne yake don tsabar jaraba irin ta yaran zamani. Cikin gidajen iyayensu ma ba za su iya kame mutuncinsu ba. Ni ban damu ma da duk wani abun da za ku yi ba, amma ba a gaban idanuwa na ba. Yawwa." A tare da dakta da Saude suka kalli juna cike da mamakin jin abin da Goggon ta ce, wato komai za su yi su yi amma ba a gaban idanuwanta ba, tashin hankali kenan. Miƙewa Haris ya yi tare da takawa inda take yi riƙo hannuwanta cikin lallashi ya ce, "Goggo please, komai ya wuce, kuskure ne fa mu riga da mun yi kuma ba za mu ƙara ba, ki haƙuri kin ji momi na?" Fisge hannuwanta ta yi daga jikin nashi ta ce, "Kada ma Allah ya sa ku daina, ni wannan ma ba damuwa ta bace yanzu, ni bana da sauran damuwa, zan tattara na bar muku gidan. Idan kun ga dama ma ku yi aure, in ba ku ga dama ba ma ku ci gaba da abin da kuka saba. Allah dai na kallon mutum ehen." Ta yi magana tana wurga masa Saude harara. Haushinta take ji kamar ma ta rufe ta da duka. "Mumina, ina zaki je ne? Na ji kina cewa zaki bar mana gidan." Cike da damuwa yayi maganar. Murguɗa mishi baki ta yi tare da cewa, "Gidan Abba mana. Zan je in ga Abu Sufyan ɗina ne, yanzun nan ma zan shirya an tafi." "Mumina please ki bari sai gobe zan kai ki da kaina har can ki gan shi. Amma yanzu maraice yayi fa. Na ji kamar ana kiran sallar magariba ma, dare zai yi mana a hanya." Cikin lallami yake yi mata magana don ma ya san halinta babu mai iya mata. Tura bakinta ta yi tana ƙunƙuni kamar wata ƙaramar yarinya ta ce, "Allah ba mai hana ni zuwa, sai na je na ga Abu Sufyan ɗina tare da 'ya'yan shi." Ɗaure fuska babban likita ya tare da cewa, "Muddin ma kika saka kafa kika bar gidan nan, akwai karnuka na layin nan suna nan suna rangadi a cikin unguwar nan. Da zarar sun yi arba da kin Allah kaɗai ya san mai zai biyo baya." Ai tun da ta ji ya ambaci sunan karnuka nan take jikinta ya shiga kyarma saboda tsabagen mugun tsoron su take ji. Bata ƙara tanka musu ba, jiki na rawa ta wuce bedroom ɗinta.
Ajiyan zuciya Dr. Harrison ya sauke tare da juyawa ya kalli Saude da ke ta faman sakin murmushi ya ce, "Wallahi na ji kunya sosai. Mumina ba ta da saiti, komai ya zo bakin ta faɗin shi take yi, yadda ka san da kuɓaɓɓiyar mota da birki ya ƙwace mata." Fashewa da dariya suka yi duka. Daga bisani Saude ta tsagaita da yin dariya ta ce, "Baby na, addu'a ya kamata mu yi mata akan Allah ya bata lafiya. Idan ma ta dawo daidai mu kanmu za mu ji daɗi sosai, saboda goggo tana da kirki sosai." Murmushi Dr. Haris ɗin ya kuma yi tare da cewa, "Insha Allah za mu ci gaba da yi mata addu'a Allah akan Allah ya bata lafiya." Wuraren ƙarfe 6 da mintuna 30 daidai jirgin su Abu Sufyan ya landing a Nnamdi Azikiwe International Airport, Abuja. Gaba ɗayansu su Abba sun gama hallara a airport ɗin, suna jiran saukowarsu daga cikin jirgi. Kowannensu a ƙagare yake da ya ga fuskar Abu Sufyan da suka jima ba su sanya shi a idanuwansu ba in har ba a ta waya ba. Ni kaina wallahi a matse nake da na ga wannan Abu Sufyan ɗin da kowa yake ta ɗaukin ganin shi. Daga cikin waɗanda suka hallara domin tarbar shi akwai abbansu tare da Junaid, Kanal Yusuf da kuma Irfan, Jabir, Khalid da kuma Pawan. Bayan su kuma akwai twins, su kuma duk suna zazzaune ne a saman waiting seat na airport ɗin suna jiran ƙarasowar shi. Suna zaune suka ji ana announcement ɗin ƙarasowar jirgin da ya zo daga ƙasar Turkey. Tsantsar farin ciki ne ya bayyana a fuskokinsu, duk suka zuba idanuwa suna jiran bullowar shi. Passengers ne suka fi fitowa, suna ta fitowa daga cikin jirgin, kowanne su fuskar shi a sake, sai bullowa suke ta ko'ina. Sannu a hankali ya aza kafar shi a saman matattakalar bene. Masha Allah, sai dai mu ce tabarakallahu ahsanul khaliqin. Jan ne yana da tsayi da kuma ma cikakkiyar sura mai jan hankali. Ta ko'ina Allah ya hore mishi. A launin fata kuwa chocolate color ne gare shi. Kala mai tsada, fatan nan tashi ta yi hutu, ko a ido ka kalle ta sai ka san cewa ba ƙaramin hutu take ji ba. Jikin nan nashi sanye da suit maroon color, launin glass ɗin da ke manne a fuskar shi. Wani irin daddaɗan ƙamshi ne ke fesowa daga jikin shi, hannun shi na sanye da tsadadden agogo na diamond. Diamond. A hankali ya ɗaga hannuwan shi tare da kai shi saman fuskar shi ya zame glass ɗin da ke manne a fuskar. Lumshe idanuwan shi tare da ware su a hankali yana kallon mutanen da ke shawagi a wurin. Ya yi kewar ƙasar shi sosai, shekara kusan 10 sha wani abu bai taka ƙasar ba, sai yau Allah ya dawo da shi. Ƙaddara ta sake dawo da shi wannan ƙasar. Ya furta hakan ne yayin da yake ƙara riƙe trolley ɗin hannun shi. Jan shi shiga yi yayin da yake ci gaba da saukowa daga saman matattakalar jirgi. Dirar shi ke da wuya ya ji an ambaci sunan shi da wani irin sauti, ya ji an ce, "Uncle Abu Sufyan." Firgita ya yi tare da kai idanuwan shi wurin da ya ji an ambaci sunan. Waro ido ya waje, fuskan nan ɗauke da farin ciki ya ambaci sunan Junaid. Ai da gudun gaske Junaid ya karasa tare da fadawa saman faffaɗan ƙirjin shi, ya kankame shi sosai kamar ma zai shige jikin shi. Sosai Abu Sufyan ke sakin dariyan farin ciki yana ƙara bubbuga bayan Junaid da hannuwan shi yana cewa, "Wow, masha Allah. My baby boy, kai ne ka koma haka? Gaskiya na yi missing ɗinka sosai. Junaid, I'm really glad to see you." Ya ƙarasa magana tare da saka hannuwan shi ya ɗago Junaid daga saman ƙirjin shi yana kallon fuskar shi. Ya yi mamakin girman yaron, lokacin da ya tafi yana ɗan ƙarami sosai ya bar shi, amma yanzu ya zama cikakken saurayi. Ganin hawaye na sauka a saman fuskar Junaid ya sa shi cewa, "Me ya faru, Junaid? Kai da zan ga kana cikin farin ciki sai kuma na ga hawaye a idanuwanka, me yasa?" Cike da shagwaba Junaid ɗin ya ce, "Uncle, ba kai ne ka tafi ka bar mu ba, shekara da shekaru ka manta da mu. Baka damu da ka zo ka gan mu ba?" Ƙayataccen murmushi Abu Sufyan ya saki tare da cewa, "I'm really sorry, my boy. Na san ni mai laifi ne, a yi min afuwa please. Shi yasa na dawo Najeriya dan in goge laifina." Yana cikin magana tashi sai ga su Abba sun ƙaraso wurin su tare da su Kanal Yusuf. Gaba ɗaya suka ƙaraso one by one suna rungume da shi a jikinsu cike da nuna farin cikin su gare shi. Sai da ya kammala rungumar su sannan ya ɗago yana kallon ɗan uwan nashi da ya tsaya gefe guda yana kallon shi, fuskar shi a ɗaure alamar fushi yake da shi. Tunkarar shi yayi zai rungume shi, cikin sauri Abba ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga mishi hannu ya ce, "Kar ka kuskura ka ƙaraso nan, ba na son ganin ka, ni ban ma san ma ya aka yi na zo airport ɗin nan ba." Hannu Uncle Abu Sufyan ya saka tare da kama kunnuwan shi yana cewa, "I'm sorry, my bro.
A yi min afuwa, a yi min gafara, na san na yi laifi, amma zan gyara kuskure na. Yanzu dai ka bar ni in rungume ka ko na ji sanyi a raina. Bude mishi hannu Abba yayi alamar ya taho, faɗawa jikin shi Abu Sufyan yayi sosai suka rungumi junansu. Tuni hawaye suka cicciko a idanuwan kowanne su suka fara kuka irin na rabuwa. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 90 wanda tare suke da na 70, 79. To, Anti Aisha gashi na turo.